Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku zazzafan raddi zuwa ga Adam Abdallah Adam Izala, wanda ake wa laƙabi da Mai Gemu a Maƙogwaro, akan maganganun da ya fito ya faɗa don Mai Dubun Isa ya fito ya yi wasu, ya ƙara sakin wasu munanan lafuza ga 'yan ɗariƙa, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan fayar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, inda Mai Gemu a Maƙogwaro ya fito ya yi wasu maganganu saboda ya ji daɗin cin mutuncin da shi Mai Dubun Isa ya yi. Shi ne ya fito yake magana cewa ai yanzu Mai Dubun Isa nasu ne, sun jo ne, ahli sunna ne, da wasu maganganu da yawa wanda Mai Gemu a Maƙogwaro ya yi, wanda insha Allah a yanzu za ku ji abin da ya faɗa, kuma za ku ji zazzafan raddin da za a mayar masa da shi da Mai Dubun Isan, wanda ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Sheikh Gambo, zai gabatar yanzu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mai Dubun Isa ba, wallahi ahli sunna ne. Waƙar ma ina muku albishir, wallahi zai daina. Mai Dubun Isa ba, ai namu ne yanzu haka man to man. Waje me ya ce ba maulidin ma a bari mana, dole ne sai an yi maulidin? Gaskiya ta matsa shi malam. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da shi akan sunnar annabi. Wallahi duk abin da ya je ya gano shine wata waƙa ya ce wane ne kadhibi, ba zan faɗi waye ba, amma shi ai ya faɗa aji aji. In mu muka faɗa yanzu sai ya zama ƙari, ya zama ƙaba ba ko? A shi ne magana ta gaskiya. Wallahi ya bayyance sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina gaya muku abokina ne yanzu sosai ba Mai Dubun Isa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kai mai gemu a makogoro, ai dama da kai da Mai Dubun Isa dama duk layin ku ɗaya. Kuma in ban da kai da abunka, ai faidan Shehu Ibrahim ta fi ƙarfin ire-iren su Mai Dubun Isa da irin ka banzaye zo su shiga cikinta. Ba ka da abin da Shehu Ibrahim ke faɗa ba? Nafa anniyal ashirara ɗaha wa saƙali rijalu tuƙa. Ai Shehu ya ce annabi ya kore al'ashirar, mutanen banza. Allah ya kore min nafa anniyal ashirar ɗaha wa saƙali rijalu tuƙa. Allah manzo Allah sallallahu alaihi ya kore min al'ashirar, mutanen banza irin ka, irin su Mai Dubun Isa, irin su wane ne dan wane ne dan ko dan menene ne da ire-iren ku. Tuni Allah ya kore Shehu Ibrahim, wallahi tallahi tafiyan Shehu Ibrahim ta fi ƙarfin ku. Sai Allah sai koro mishi rijalu tuqa, mazaje wanda suke da tsoron Allah ta zame musu sifa. Tsoron Allah ta zame musu sifa. Su waye? Alhamdulillah, irin su Maulana Mushir Usman Bauchi, su Maulana Mushir Ibrahim Sale, irin su Sheikh Abubakar Atiku, irin su Shehu Tijjani yan mota, irin su Shehu Mai Hula, ga sunan ga sunan ga sunan ga sunan ga sunan. Sai Allah sai ya bankaɗo wa Shehu Ibrahim ya ce waɗannan su ne irin su Shehu Maulana Shehu Abdul Fati, irin su Shehu Almiskin, irin su Shehu Yusuf Lakoja, ga sunan ga sunan dai ga sunan, irin su Shehu Gibrima. Kai waɗannan mutane daga jin sunan su ka san ba mutanen banza ba ne. Daga jin sunan su ka san ba mutanen banza ba ne. To Shehu Ibrahim me zai da irin ku? Shehu Ibrahim me zai da irin ku? Billahi allazi la ilaha illa huwa, dariƙan mu bata buƙatan irin ku mutanen banza, dan ku mutanen banza ne. Dariƙan mu bata buƙatan mutanen banza ire-irenka da irin wani banza wai shi Mai Dubun Tsiya. Dama kuna nan tare, ai kuna tare da shi mantu, dama mantu man dama ai mai muku aiki ne. Mu an ga maka ba mu sani ba ne? Ba mu sani ba ne, ba mu san cewa kwangila yake yi ba, ba mu san cewa dan kwangila ba ne, ba mu san cewa dan tafiyan ku ba ne, an ga maka ba mu sani ba ne? To mun sani, mun sani, a ankara muke, duk abin da ke idan mu kar yake. Yanzu ne tafiya ta yi tafiya, ai ba shi kadai ba, ai akwai wasu.
Da suka fito, ai mu ma sufaye ne, mu ma yan dariƙa ne. Da tafiya ta tafiya da aka yi wani irin walƙiya, sai ga kowane ja'iri da munafiki ya koma gefe muna kallon sa kar. To Allah na tuba, irin su Mai Dubun Isa ko Mai Dubun Tsiya, irin su miliyan aka zuba su a Najeriya, a ji a yi hayan irin su miliyan a zo a zuba su a Najeriya, billahi allazi la ilaha illa sai ma dai su ƙara wa ɗariƙan Shehu Tijjani gishiri da manda da abun nan, a ƙara mata onga, amma ba yanda za su yi da mu. Tuni Allah ya riga ya yi Shehu Ibrahim maganin ire-iren ku tuntuni. Kafaniya makral makirina wa kaiduhum kafa durra wal ba'sa anniya wal jafa. Shehu Ibrahim haka ya fada. Manzo Allah tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar masa, Allah ya isar masa. Wanda suke makirai, wanda damuwarsu su bata Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ce tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar mun da ku, da ku da kaidinku, makaral makirina wa kaiduhum kafa durra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar mun da cuta, duk cutan da za ku mun wallahi ba dai karaso jikina ba, sai dai kawai mabiya ba za mu iya haƙuri ba, amma wallahi tallahi billahi la ilaha duk yanda kuke kin Shehu Ibrahim, haka Shehu Ibrahim ke ƙara tafiya a cikin tafiyarsa. Yanda kuke kinsa, wallahi ba ma buƙatan ire-iren ku a cikin ɗariƙan mu. Me za mu yi da ku? Waɗannan mazajen da muke da su, wa fina rijalun sabiquna wa indana lilaqdabu khatmun habhu kanzal mudalsama. Mu da muke da manzon Allah, muke da Shehu Tijjani, muke da Shehu Ibrahim, me za mu yi da irin ku? Kar ku yaudar kanku da Allah, ku daina ba kanku wahala. Ku ci gaba da neman abinci a wannan ƙungiya taku, a wannan kamfani na Izala Dangala Wando da Tara Gemu Trading Company. Wannan kamfanin ne ya kamata ce ku mai da hankali a kai, ku inganta ta ƙwarai da gaske. Amma fara ai tafi ƙarfin ku. Kowane ja'irin ya shigo fadan ya ga cewa akwai mazaje, akwai zakaru, akwai zakuna, sai koma gefe saboda ya ga ba shi da space. Mu ɗariƙa mu ba ɗariƙa ba ne na neman matsayi, ɗariƙa ne ta suluki zuwa aje a haɗu da Allah. Ba ɗariƙa ba ne na neman matsayi, na neman cewa sai an yi da mu, a'a ba wannan ba ne mu. Ɗariƙa ce kawai ta mu yi wa addinin Allah aiki. Ɗariƙa ce ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaya maka cewa, a gaya maka girman annabi. Mai dubun isan banza, mai dubun isan wofi. Yanda muke faɗan annabi, muka san zauƙin annabi, muka san daɗin annabi, har akwai wani ja'iri, wani munafiki da zai zo gaya mana annabi? Mu za a gaya wa annabi? Mu ne za a gaya wa annabi? Ana wani barazana, munafikin banza, munafikin wofi. Musa a barazana da manzon Allah? Yanda muka san manzon Allah, ina rantsuwa da Qur'ani ba ku san annabi haka ba. Yanda muka san annabi, ina muku rantsuwa da Qur'ani ba ku san annabi haka ba. Mu za ku yi wani barazana? Aikin banza, don kuna tare sai mai dama kuna tare shaidani. Shi kai dama mai gema makogoro ba a taba jin sunanka sai wani abu ya taso na fitina ko wani abu ya taso na magana, to a lokacin za a ji ka. Na ba da challenge, na ce duk wanda ya kawo min karatunka, cikakken karatu guda 10, wanda ka yi karatu na awa ɗaya tak, baka zagi wani ba ko baka aibata wani ba, karatun kawai kake yi. Mu kuma mun mishi alƙawari za mu bashi tukwici mai tsoka. Wallahi za mu bayar, wallahi sai mun bayar. Mun ba da challenge, duk wanda yake gane ka mana karatukan shi guda 10, in ma tafsiri, in ma hadisi, in ma wani abu, karatun kawai guda 10 wanda bai taba kowa ba, a kawo mana. Shaidani bakin ba ma guje. Duk inda fitina take, Allah sau.
Sheikh Suleiman Sheikh Gambo kenan a yayin da ya gabatar da zazzafan raddi zuwa ga Adam Abdallah Adam mai laƙabi da Mai Gemu a Maƙogwaro da shi da Mai Dubun Isa, a game da maganganun da Mai Dubun Isa ya fito ya ƙara yi mara daɗi ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda Adam Abdallah Adam Mai Gemu a Maƙogwaro maganganun suka yi masa daɗi, ya fito ya faɗi miyagun maganganun da ya faɗa, wanda an ji abubuwan da ya faɗa, wanda kuma an ji yacca Sheikh Suleiman Gambo ya wanke shi tsaf, ya yi masa zazzafan raddi. Wannan shine raddinmu na wannan lokaci a kenan. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV.
Don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.